نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 19 yau muna 19 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Hadayibul Mawaddati war Rahama min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ma'a zawja, littafin da yake jero mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalan gidansa, yadda kuma ya koya mana mu zauna da matayenmu, haƙoƙin mata kenan akan mazajensu. To yanzu muna babi na biyu inda yake jero mana sunnonin Annabi a wajen ciyar da matarka da kuma shayar da ita. A ciki yake jero mana sunnonin da ya kasance lallai magidanci ya lazamta da waɗannan sunnonin, ya ɗabi'anta da ɗabi'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu tashi yau shukur zaujati, haka ne, ala juhudiha wa ihsaniha. Daga cikin sunnonin da ake so magidanci ya lazamta ko ya zama lallai haƙƙi ne na ainihin wato matarka akan ka, godewa matarka shine shukur zaujati, godewa mace ala juhudiha akan iya ƙoƙarin da ta yi, ƙoƙarin da ta yi na girki ko ƙoƙarin da ta yi na kula da gida, malam ringa gode mata. Wa ihsaniha, da kyautatawar da ta yi, duk kyautatawar da mata ta yi, duk da cewa wajibi ne akan ta ta yi, yayin da ta yi ɗin nan, malam ka ringa gode mata, ka ce kai wancan Allah ya saka miki da alheri, wancan Allah ya miki albarka, eh na gode, Allah ya saka miki da alheri. Malam a ringa yi ƙoƙarin nan da ta yi. Wannan yana daga sunnoni na Annabi da ya sunnanta mana, yana daga wajibi, an gane, na haƙƙin mace akan mai gidanta, gode mata dan ta yi aiki na wahala. A ringa gode mata, kana cewa ai wajibinta ne, wajibinta ne, ni ma yana yi, an gane. A'a, a ringa gode mata akan duk wani ihsani, duk wani kyautatawa da ta yi, a ringa gode mata. Malam ya ce ashkuru, godiya, khuluqun karimun, wani halaye ne malam mai kyau, halaye ne na karamci malam. Hasa alaihi shar'u, da shari'a ta zaburar da mu akan mu ringa godiya malam, ba wai ga matarka ba ma, godiya ga kowa. Wa huwa, kuma ita godiya ɗin nan, min asbabi dawamin ni'ami, yana daga cikin sababai na dawwaman ni'ima. Duk mutumin da yake godewa Allah akan ni'imomin da ya yi mar, to godiyan nan sababi ne da baibayi ne na tabbatar da wannan ni'imar. To haka ma ga ɗan adam, dan duk wanda ka gode mar, don Allah da zai ci gaba da yi ma, zai ci gaba da ƙara ma. Amma ya baka baka gode ba, ya baka baka gode ba, ai ko ɗan adam baya ƙara ci gaba da yi ma alheri. To haka Ubangiji subhanahu wataala. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa sayajzillahu shakirina. Kun ji ba? Allah ya ce lallai zai rinka godewa, zai rinka sakawa masu godiya gare shi. Duk wanda yake godiya akan ni'imomin da Allah ya mar, Allah ya ce ni zan rinka saka mar. An gane, a wata yare yana cewa ko la in shakartum la azidannakum, lalle in kuka gode zan ƙara muku. Wazaujatu, to matarka mata aure, allati tabzulu waqtaha, wacce ta ba da lokacinta, wa juhudaha, ta ba da ƙoƙarinta, fi hidimati baitiha, wajen hidima a gidanta, wa zawjiha, da mai gidanta mijinta, tastahiqqul kalimata tayyibata, ta cancanci kalma da daɗa malam. Wasana alhasana, ta cancanci yabo mai kyau. Fa hadha, kaga hakan, ad'a li ziyadati ata'iha, shi ma shi yafi bayuwa A wajen ta ƙara kyautatawa, ta ƙara yin hidimar ita ma. Duk matar da ta yi ƙoƙari a gidan mai gidanta na hidima da take, an gane, da kula da mai gida, wallahi in dai ka gode mata he ta ƙara yi. Ƙa'ida ce. Wa a'amaqu li asariha fi qalbiha, kuma abin ya fi shiga zuciyarta, ya fi shiga yayi tasiri a zuciyarta malam. Wan nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama rabada ya daure baina shukurin nasu wa shukurullah. Annabi ya daure mana tsakanin godewa Allah da godewa mutane. Allah ya ce lallai idan mutum yana godewa mutane to alama ce yana godewa Allah. An nuna mana godewa ainihin wa mai mutane shine nau'i, shine alama na godewa Allah. Fa shukurin zaujati, malai ya ce kaga godewa mai gida, godewa matarka ibadatun, malam ya ce ibada ne yu'jaru alaiha al-mar'u, da ake godewa da mutum yake samun lada akan haka. Kai in ka godewa matarka ma sai Allah madaukakin sarki ya baka lada akan haka. Wa huwa siyanatun lil qalbi min al juhudi, kuma yana me, yana kiyaye zuciya daga me, daga ainihin wato rashin godiya. Yana kiyaye zuciya min al juhud. Juhudi shine rashin godiya. An gane, duk mutumin, duk matar da kake gode mata, to hakan zai sa zuciyarta ta ringa jin daɗi, ta tabbatar da cewa irin abin da take ma ba kai butulci ba. Amma in ba haka ba to akwai alamar butulci, aljuhud butulci kenan. An Abi Hurairah, ta an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce man la yashkurun nasa, wanda duk baya gode wa mutane, la yashkurun laha, baya gode wa Allah. Gode wa mutane alama ce ta gode wa Allah. Ko duk mutumin da baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba. Mataki na farko, wanda duk yi ma alheri, an gane, ka gode masa, sai ka ki gode masa, alama ba za ka gode wa Allah ba. Ko kuma a'a, duk mutumin da baya gode wa mutane to baya gode wa Allah. Wannan shine ka'ida. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa sahahu al-Albani, Albani ya inganta shi fi sahihi Tirmidhi. Ashkuru, godiya, la yukallifu shay'an, ba fa ya kallafa komai. Ita godiya fa ba wani takalifi ba ne malam. Lakinnahu yashtari bihi zawji qalba zawjatihi, sai dai shi magidancin mai mijin aure, shi mijin zai siyi zuciyar matarsa ne da wannan godiyar. Ba wani abu ne na wahala in ji malam. Yace ba wani takalifi a ciki, amma yana mai malam yana ribato zuciyar matarka. Wal kalmatu allati tuqalu bi sidqin, kaga kalmar da ya faɗa na gode mata, in dai ya faɗe ta da gaske, kada tabaqa fi zikratiha sanawatin, wallahi wannan godiyar in dai ka yi ta da gaske to takan wanzu a zuciyar matarka tsawon shekaru tana tunawa. Ka didin suna ta tana tsawon shekaru ta dinga tana mai gida lokaci kaza ne maka kaza, malam kada ga inda ya ta kirari gare ni, inda ya ta gode mun malam, ya ta shi mun albarka. Wannan abun mace ba ta mantawa da shi tsawon shekaru. Kama annal juhuda, kamar yadda rashin godiya shine aljuhud, an gane, kada ya taruku jarhan amiqan, yakan bar wani miki malam mai zurfi a zuciyarta, ta ga kayi mata amma ko a fuska ko a aikace malam baka nuna alamar kaya ba, baka nuna alamar ka gode ba. Wannan yakan sa yakan mata wani irin miki a cikin zuciya. Wa shukru aidan, malam ya ce kaga godiya min kamalil muru'a, malam yana daga cika na mutuntaka, wala wafa'in, da alamar yarda da cika alƙawari. An gane, duk mutumin da yake gode wa matarsa ko yake gode wa ma duk wanda ya ma alheri, akwai alamar cikar mutuntaka a tare da shi, mutumin kirki ne malam. An gane ko? Sannan akwai alamar wafa, an gane, wato cika alkawari na soyayya. Wa huwa min tamami qawlihi ta'ala, kuma yana daga cikar faɗin Allah da ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsanu. Allah ya ce ai babu sakamakon kyautatawa sai kyautatawa. Shine hal, ai a nan ma dan tana zuwa da ma'anar ainihin ma ne, inda ake ganewa inda take zuwa da ma'anar ma in ta zo da illa. Hal jaza'ul ihsani, sai Allah ce illa al ihsanu, to a nan tana zuwa da ma'anar ma ne, ai ma'ana ma jaza'ul ihsan, ai ba wani abu ne ainihin wato sakamakon kyautatawa illa al ihsani sai kyautatawa. Haka ya kamata duk wanda ya kyautata ya kamata a kyautata masa shi ma, shine sakamako.
Falyaj'al az-zawju, lalle magidanci ya sanya shukurahu, godiyarsa malam ga matarsa, adatan yawmiyatan, ya mai da shi al'ada ce ta kullum ma, kullum ne sai ya gode wa matarsa. Kai la siyama, malam ya ce ballantana ma fi lahazati ta'bi wal irhaqi, lokacin da ta gaji ta doku malam, to a daidai irin wannan lokacin malam ya sa godiya ta zama ita ce ainihin al'adarsa a kullum. Ta gaji malam ta ce wash, kai tana wash, Allah na gaji, ka ce kai wancan Allah ya miki albarka, sannu sannu. An gane, ka ga mata aljanna kenan malam, ka ga mutum ne kirki kenan malam. An gane, Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki, Allah ya ji kan iyayenki. Malam sai ka ji duk gajiyar nan ta zazzage, duk sai ta tafi. Fa innaha, domin a daidai lokacin da ta gaji, hinaha, a daidai wannan lokaci, a hawaju ma takunu li kalimati taqdirin, a wannan lokacin so take ta ji kalmomi na yabo, ta ji kalmomi na karrama ta da girmama ta a daidai lokacin da ta yi nan gaji. A daidai wannan lokacin ta fi kowane lokaci buƙatuwa malam na me, na kirarinka da yabanka, an gane, da yi mata addu'a Allah ya miki albarka. Malam mata suna son a ringa ce Allah ya masa albarka. Allah malam, wata yayi ta ce tun daga mahaifina ban taɓa jin wanda ya ce mun Allah ya mun albarka ba sai babana. To ba babanta ba ne kaɗai zai ringa ce mata Allah ya mata albarka. Wallahi mata suna son ku ringa ce musu Allah ya musu albarka, tana jin daɗi. Amma kana ta cewa 'ya'yanka Allah ya muku albarka, amma ita wai ta zage dantse, ta gaji, ta yi maka aiki, amma wai ba ka ce na gode ba, Allah ya miki albarka. Suna son wannan. Wannan abin yana zazzage mata wannan gajiyar malam. Malam ya ce a shukur, kai godiya malam, min akhlaqil anbiya'i, tana daga cikin ɗabi'o'i na annabawa, ɗabi'o'i ne na annabawa, ɗabi'a ce ta annabinmu. Wa huwa sababun, kaga godiya sababi ce lidawamin ni'imati, na dawwamar da ni'ima, wa ziyadatiha, da ƙarin ni'ima. Wannan sababi ne, kama qala ta'ala, kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah madaukakin sarki ya ce la in shakartum la azidannakum, lallai idan kuka gode zan ƙara muku. Shi yasa ga ce da baibayi ne, kana son ni'imar da Allah ya mata tabbata, kana son a ci gaba da ƙara ma ita, to ka rinka godewa Allah akan ni'imar da ya ma. To ba Allah subhanahu wataala ba ma, har ɗan adam, duk ɗan adam yana son godiya, kuma duk wanda kake gode man za ga yana ci gaba da ƙara ma. Amma idan baka godiya wallahi ba zai ci gaba da ƙara ma ba. Ka'ida ce wannan. Wazaujatu, matarka, allati tabzulu juhudaha, wacce ta ba da ƙoƙarinta, fi hidimati baitaha, wajen hidimar gidanta, tastahiqqu kalimatan tayyibatan, lallai ta cancanci kalma ta yabo, tash'iruha bi qimati ma taf'alu, da za ta rinka jin kimar abin da ta aikata. Ashe abin da ta aikata, ta aikata wani abu mai kima. Idan ba a yabe ta ba, idan ba a gode mata ba, za ta rinka kaddarawa abin da ta yi, ina fata an gane, ba shi da kima. An gane, kai za ka ji hadda kanta za ta rinka cewa ta ji ba a yi mata godiya ba, ta yi abincin nan, ta sha wahala, ta kawo kaci ka siɗe, amma ta ji baka ce kai Allah ya miki albarka ba, abincin nan yayi daɗi. Sai kai tana cewa kai mai gida abincin nan bana jin yayi daɗi ko haka za ka yi tana cewa a yayi daɗi mana, kai na ji baka yaba ba, kai dan Allah, haba dan Allah. Sai ga ta ai na ji baka ce ka ban ji kana yaba ba, ban ji kana cewa yayi daɗi ba, sai nake tunanin abincin nan koyo bai daɗi ba ne. Malam suna son irin wannan kirarin, suna son irin wannan yaban, ka ce kai abincin nan yayi daɗi. Mun yi karatun nan a baya ko bai daɗi ba, ka ce kai abincin nan yayi daɗi, Allah ya miki albarka. Wa qad kana sallallahu alaihi wa sallama, kun ji fa, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya sani, an gane, yana yabo ala ashabihi, ga sahabbansa, wa ahlihi, da iyalan gidansa, bima yasurruhum, da abin da zai faranta musu. Al'ada annabi ne, sahabbansa duk lokacin da ya wani abin kirki sai annabi ya yaba mar, ce Allah ya ma albarka, abin da kai yayi kyau. Iyalansa, matansa, duk wanda yayi wani abu malam sai annabi ya yaba masa. Wa shukuru, malam ya ce kaga godiya baina zaujaini, tsakanin ma'aurata guda biyu, ita ta gode in an mata alherin, kai ma ka gode. Ka zo da cefa ne niki niki malam, ka gaji, ta kakkarba hannu hurhuru, ta ce Allah ya saka ma da gidan aljanna, mai gida Allah ya ƙara ma buɗe, mai gida Allah ya ƙara ma arziki. Wannan yana ƙara ma ya fito, kai ma ta yi hidima, ta girka, ta gyara gidan nan, ta kawo, kai Allah ya miki albarka malam, Allah ya saka miki da alkhairi.
Wannan godiya tsakanin ma'aurata guda biyu, ai kaga kai ka gode, ita ma ta gode, duk yayin da ta yi, duk yayin da ta yi ma, yaftahu abawabal mawaddati. Malam ya ce yana buɗe ƙofar ƙauna ne. Wa yudfi'u narat taqsiri, an gane, yana kashe wutar gazawa. Har abada ba za ta nuna mata gaza ba wallahi, in dai kana gode mata. Kai ma haka, an gane, ke ma haka, mutukar kina godewa, wallahi ba zai taɓa nuna alamar gazawa ba. Kullum gaba da yaƙin ga ya dawo da ledoji a ciki, amma ya kawo ba gode ba, an karɓa an dangwara a gefe guda, a rene, a wulakance. Ya kawo kuɗi ya baki, kin sa wannan yatsa ƙwaya biyu kin karɓa, wai ba ma hannu bibi ba. Wallahi akwai wanda ya gaya min shine dalilin da yasa ya daina bata ma, wai ta sa in yatsu, kalli ba, kalli ba in yatsun nan guda biyu, 1000, 2000 aka bata, ga ta sa wannan yatsu guda biyu haka sai ta karɓa. Wai da ya mata magana, ai ni al'ada ta ce, reni ne, reni ne malam. Ki sa hannu biyu ma haka ki ce Allah ya saka da alkhairi, ba girmamawa ba ce, sai ya ji daɗi ya rinka ƙara miki. Amma ya zo baki kin wani karɓa da ƴan yatsu nan fa haka take buɗe su guda biyu ta karɓa, wallahi ba zan ƙara baki ba. Kin ga kin jawo kanki malam, kin jawo kanki malam. To kuna jin ko godiya tsakanin ma'aurata guda biyu, shi ya gode in ta yi, ike ma ki gode in yayi, yana buɗe ƙofofin malam mai ƙofofin ƙauna, yana kashe malam, an gane, wutar gazawa. Ba zai taɓa nuna gazawarsa ba. Ita ma haka, sai kaga tana iya ƙoƙarinta wajen taima. Azzauju, mai gida, allazi ya ta'awwadu, wanda ya saba wa kansa shukura zaujatihi, gode wa matarsa, alama ta sana'u, akan abin da ta aikata, min da'amin, na abinci, au tarbiyatin, ko kuma tarbiya da take bawa yayayanka, au inayatin, ko ta kulawa ta daban da take ƙara yi, yanalu al'ajara. Duk mai gidan da yake gode wa matarsa akan abinci da ta yi masa, akan tarbiyyar ƴaƴa da take kulawa, akan malam wata kulawa ta musamman da take bashi, yana samun lada wajen Allah. Wa yaksubu qalbaha, yana kuma ribace zuciyarta. Allah malam yana samun matarsa, mutum yana samun zuciyar matarsa. Malam ya ce alkalmatu tayyibatu, ai daman annabi ya ce mana kalma daddada ko sadaqatun, sadaka ce. To ya kuma kai ga matarka? Ga kowa ma idan ka faɗa maka kalma daddada, annabi ya ce Allah zai baka ladan sadaka. To matarka ma haka, in ka faɗa mata kalma daddada, gashi ta ƙara ƙauna da soyayya, gashi kuma Allah ya baka ladan sadaka. Wa hiya waqudun listimrar al-ata'i, kuma fetur ce ita wannan kalma daddada din, takan zama waqud, ka sama na waqudin fetur, listimrar al-ata'i, na ci gaban wannan alkhairin da za a ainihin ci gaba da baka, makamashi ne. Sai yasa aka ce waqud, dan yanzu kalmar waqud ma yana zuwa da ma'anar fetur, wani makamashi ne da ka kunna wa kanka, an gane, na rura me, na rura ci gaban baka. Za a rinka baki, za a rinka kai ma, ka ga za ka rinka samun malam biyayya da kyautatawa malam, kai irin kyautatawa da baka zato gaba ta kama, wallahi za ka rinka samu. Ce fa nan da ka kawo baya isa malam, Allah wallahi ba za ka san baya isa ba, saboda me? Godiya da kake yi, yabanta da kake yi, kirari da kake yi, addu'a da kake mata. Wallahi mafi yawa ce fa nan da kake kawo baya isa, da kuɗinta take tattarewa, take adashi. Wani wasa'in babanta ne ya aiko mata, amma Allah da shi za ta cika malam, sai dai ka zo ka rinka ganin miya malam da zaki tana yin cawai cakwai, saboda mai nama da ta sama. Amma kuɗin ka ba da kuɗin nama, godiya cance Allah. Amma Allah ya baka yi ta baki kara-kara, saboda tana yi kullum. Wani sa'in ma sai dai ka ambaci waɗansu munanan kalmomi ka faɗa, ya kullum abincin haka, to ka bayar ne? Allah ba za ta ƙara ma ba, amma godiyar ka ta sa ɗan wani abu da ta san abincin ya daɗi ya girɗe ya ta ƙara a kai. Wannan ƙa'ida ce. Wa shukuru huna, malam ya ce godiya a nan la yaqtasiru ala lisani, kar ta tsaya akan baki ma, kada ta tsaya akan godiya da baki kawai, bal yakunu bil fi'li aidan, a aikace ma ka rinka nuna alamar godiya gare ta. Dan kalmar shukuru ma ta fi alaƙa, tana zuwa ami, amma ta fi alaƙa da yi a aikace ma. Sai yasa Allah yake cewa wa qalilun min ibadiyash shakuru. An gane ni'mal abdu ko? I'malu ala Dauda An gane, Allah ya ce shukuran, sai ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Malamai suka ce ita kalmar shukur ma a aikace ake yin ta. Kalmar hamdu ce take zuwa a aikace da maganance, ita ami ce, amma shukur hasi ce, a aikace ake buƙata. Shi sa Allah ya ce imalu, ku yi aiki. Yanzu Allah madaukakin sarki yana buƙatar mu gode mar da baki, yana buƙatar mu rinka gode mar a aikace. Shine ibada da muke yi ta jiki, ta kuɗi. Idan kana da kuɗi, ka gode wa Allah da kuɗi. Lafiya Allah ya baka, ka gode wa Allah da lafiyarka. Dan Allah ana ganewa, ba da baki ba kurun kullum. A aikace ake buƙata ma wani jibon ka rinka gode wa matarka. Ina misali, kal musa'adati, ka rinka taimaka mata. Wannan godiya ce ita ma. Ta tashi tana aikace aikacen, ka tashi ka kama mata. Malam, sharar ɗaki tana jiranta, sharar tsakar gida, sharar soro, ana ganewa, ga me gaban ɗaki, eh, ga wanke wanke, ka ji fa duk nata ne ita kaɗai fa. Ga yaro can yana tsala ihu da kuka, ko yarinya, duk wannan ka kasa taimaka mata. Tashi ka share ɗakin, tana kicin ita kuma. Ka share tsakar gida, ka share ban ɗaki, malam, yaron ka ɗauko shi, malam, ka goya shi, ka lallashe shi. Wannan za ta ji daɗi, gode mata kake yi, alama ce ta gode mata. Kar ka ɗauka da baki ake godiyar. Wal auli ihda'i, malam ya ce haka na godiyar ma ana yin ta a aikace ta hanyar me? Ta hanyar yi mata wata hadiyya, kyauta. Malam, irin ƙoƙarin da ta yi, bayan ka gode mata da baki, malam, kana fita siyo mata wani abu da take ƙauna, take so. Wataƙila ta taɓa gaya ma, kuna hira ta soyayya, ni ko ina son abu kaza. Ina fata an gane irin wannan abu, malam, siyo mata, ka kawo mata, malam, a matsayin gift. Za ta yi murna, za ta yi farin ciki. Ina fata an gane, kaga za ta fahimci abin da take ma godiya ce wannan. Da Allah ana gane karatun da kyau. Malam ya ce shukuru azzauja azzaujati alama tuqaddimuhu. Kaga godewa ya mace, matarka, akan abin da take aiwatarwa a gidanka, take yi ma bil kalimati tayyibati, ta hanyar kalma da dada, awil hadiyya, ko ta hanyar bata wata yar kyauta, aw sana'i, ko kuma na yabo da yi mata kirari, amama ahliha, a gaban danginta ake so, a gaban yan uwanta. Yatta ce ta zo ko babarta ce, kai, yawanci mutum ne kirkici, alhamdulillah, an gane, Allah ya saka miki da alkhairi, eh wallahi wancan tana kyautata mun. A gaban iyayenta ka ringa faɗa mata, a gaban iyayenta sun zo, an gane ko, kai, Allah ya saka miki da alkhairi, eh wallahi malam, Allah, matan nan tawa, malam, hajiya tana kyautata mun, eh tana kyautata mun wallahi, Allah ya saka mata da alheri. Babarta ta ji daɗi, ita ma daɗin da za ta ji ya linka na babarta, saboda ka yabe ta a gaban iyayenta da yan uwanta. Ya ce kun ga wannan, wato ta hanyar gode mata da ainihin yabanta da kalma daddada da yi mata kyauta da yi mata kirari da yabanta a gaban danginta, yujaddidu nishaɗaha, yana sabunta nishaɗinta, wa yuqawwi dafi'aha, yana ƙarfafa zaburar da ita, li hidimatika, ka rinka ganin sabuwar wata hidima, wallahi wata sabuwar hidima za ka rinka gani, wa isa'adika, da faranta maka. Malam, yana ƙara jaddada nishaɗi, an gane, yana yuqawwi, yana ƙarfafa dafi'aha, zaburar da ita, shine kalmar dafi'aha, yana ƙara zaburar da ita, li hidimatika, ka rinka ganin wata sabuwar hidima, an gane, wa isa'adika, da faranta ma rai. Allah malam, ma ka gani duk ba ku sani ba malam, duk ba san hanyoyin da za a riba ce mata ba malam. Sai ka rinka ganin ta kullun je yau, me dalili? Ta yi, ta yi, ta yi, ta gaba yaban, ta yi, ta yi. Akwai ta ce billahi lazi malam, kwalliya ƙarshe ina yi. Ta ce amma Allah bai taɓa yabo na akan kwalliya ba, don haka na daina. Sai da dawo kullum idan ka same ta malam a me a cikin ƙazantatta. Sai me yasa? To ai baka yabawa ne. Kwalliya duk da nake, ka taɓa yabawa? To me amfanin ta? Haka wata ke ga mai gidan wata baiwa Allah, an gane ko, da ta ce mai gidana kullum sai ya yabe ni. Sai da ce ai ni miji na jaki ne. Haka na ce to ya jaki shine wanda ba shi da sha'uri, shine wanda bai san amma ba. Ta ce ai miji na bai san so ba. Ta ce kuma tabbas jaki ne dan shi bai san me a kyau ba. Ta ce bai san kwalliya ba, bai san ado ba, tunda nake bai taɓa yabona ba, Bai taɓa cewa wance kin yi kyau ba, kaji ba? Haka ta ce wallahi. Wa kasirun min al-khilafat az-zawjiyya, malam ya ce wallahi mafi yawan sabanin zamantakewa aure me yake kawo shi? Malam ya ce man sha'uha, ka san tushen sa? Al-juhudu, rashin godiya, butulci. Mafi yawan abin da yake kawo shi rashin godiya ne. Ita ba ta godiya, mai gidanta ba zai kaje shine sababin rigima da shi da ita. Wani siyanul ma'rufi, da manta alheri. Mafi yawan rigingimin aure, in ji malam, ya ce wallahi malam ainihin butulci da manta alheri. Yayi yayi ba godiya, yayi yayi kin manta da alherinsa, a sa'i guda kawai sai dai ki kyakketa shi kurin da an jama ki faɗi laifinsa, amma duk abin da ya na alheri ba kya gani. Tayi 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 ba ka gani malam. An gane, kullum sai dai ka faɗi sharrin ta malam, kai ba ta da alheri kullum ba godiya. Wannan yana haifar da rigima, sai ka ji aure malam ya lalace. Mafi yawa shine sababi, ba ku sani ba. Malam ya ce bainamal kalimatu tayyiba, sabanin kalma daddada kuma ita kuma tudawi, tana maganin kathiran min at-ta'abi, mafi yawan gajiya, mafi yawan gajiyar ya mace. An gane, ba sai kin sha indosin kuke ce mar ba ko irin ibuprofen da indosin, haka za ga mata sun gama girki suna ta maka shi, suna ta sha, ya je kuma ya illata su malam, ya sa musu ciwon hanta. An gane malam, kai ne ka jaza mata wannan ciwon na shan wannan ainihin pain relief din. Allah, kai ne ka jaza mata. Kana son wannan abin ya warke malam, ka rinka mata kirari, ka rinka yabanta, ka rinka godiya a gare ta. Kai wani sa'in ma yi mata tausa in ta gama, kar ki ƙara shan indosin, kar ki ƙara shan wannan abin, Allah ya miki albarka. Zo ta kwanta, ka rinka mata tausa, shi ke gaje gaje ta tafi. An gane, na rantsa da Allah ta daina shan wannan, amma ta tasha gashi kuma akasari yana haifar da ciwon hanta da su ciwon koda da shauransu mala. Kajin jamalan ya ce kalma daddada, an gane, tana warkar da ciwon gajiya. Mafi yawan ciwon gajiya malam, kana yabanta ya gaji, wallahi duk wannan gajiyar ya gaji ta zazzabo, sai ga ta tayi tana wani kazar kazar malam. Allah Allah Allah, mun gode ma Allah, ya saka da alkhairi, Allah ya datar da mu. To ina gana nan za mu yi tsayawa, za mu shiga babi na uku ko? Ina ganin mu ja aya, mu sa aya a nan, sai idan Allah ya kaddara mana bayan sallah. Abin nan da muka karanta Allah ya sa masa albarka, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda na ga babun in mun shiga duk da yana dan yawa, an gane, ba shi da yawa can dai, amma dai ko kuna ganin mu shiga da shauran lokaci da yawa? Eh, in ba inda lokaci sai mu iya cinye wannan babun, sai mu tsaya a babi na huɗu. Haka ne ko? Mu je. Malam ya ce albabu salis, babi na uku, sunanun fil julus wal mujalasa. Malam, ga wani sunnoni da annabi ya koya mana wajen zama da zamantakewa. In ka zauna da matarka, wani irin sunnoni ya kamata ka rinka ɗabbakawa, wanda an gane ɗabi'o'i ne na annabi, sunnoni ne wanda annabi ya koya mana, ga su. Malam ya ce tahammulu niqashin zaujati wasu ma'i ra'ayaha, yana daga haƙƙin matarka a kanka juriya na tattaunawa ga matarka da kuma juriyar jin ra'ayin matarka. La ilaha illallah. Akwai maza da dama ba sa zama su shira da matansu, ba sa iya jurewa shira da matarsa, baya iya sauraron ra'ayin matarsa, ba ta da ra'ayi. Ai ko ranka daɗe mai gida, ina da wani shawara da zan bayar. Allah, ban da lokacin bin jin shawarar ki, wannan ba daidai ba ne. An gane, hirar matarka, tattaunawa da kuke da kai da matarka, wai ba za ka iya jurewa ba. Da an magana ka ce ai ba ta iya magana ba, wai ba ta da hankali, ai ba ta da hankali, ba ta iya magana ba. Waye gaya ma? Wannan ba daidai ba ne. Wannan shine baban dole za ku zauna da kai da matarka. To wai wani ma wuni guda malam baya zama da matarsa, rabin awa wallahi baya zama da matarsa. Suna nan da yawa. Sassafe malam ya fice, ba zai dawo ba sai dare ta yi bacci. Yaushe aka tattauna? Yaushe aka yi hirar malam? Ko tsakar dare ya tashi mana zauna ya hirar, a tattauna, tana da buƙatar haka. Jurewa tattaunawar matarka, wasu ma'i ra'ayiha, Da jin ra'ayinta, wannan yana daga haƙƙin ya mace. Ida'u zawjati musahatan litabir an ra'ayiha. Malam ya ce bawa matarka dama, shine musahatan, bawa matarka dama litabir an ra'ayiha, ta yi bayanin ra'ayinta, min ususul ihtiramil mutabadili. Wannan yana daga tushe na girmamawa wanda ake so a samu canjinsa tsakanin karkai da ita. Ta baka dama ka faɗi maganganun da kake so ka faɗa, kai ma ka ba ta dama ta faɗi maganganu. Wannan zai ainihin kawo danƙon ƙauna da soyayya tsakanin karkai da ita. Wa kada kana nabiyyu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, bari ka ji sunnonin, yastami'u li zawjatihi, yana tsayawa ya saurari zancen matansa, wa ya'khudhu bi mashawaratihinna ahyanan, wani jikon yana ɗaukar shawarorinsu. Ba wai lalle ne aka ce ka ɗau shawararta ba, dan wani zan shawarar ta ba lalle ne da daidai ba ce, amma wani jikon in dai shawara ka ɗauka kuma za a amfana. Annabi yana zama ya tattauna da iyalansa, ya ji ra'ayinsu kuma ya ɗau shawararsu. Kama fi sulhul Hudaybiyya, kama yadda ya faru a sulhul Hudaybiyya, indama asharat alaihi Ummu Salama, Ummu Salama ce ta wayi shawara. Fa kana ra'ayuha, ra'ayinta sai ya zamo sababan, shine sababi fi insiya'i sahaba, wajen jawuwar sahabbai suka aiwatar da abin da Annabi ya ce su yi. Dan Allah ku ji ba, wanda ba dan shawararta ba, sahabbai duk sun yi dako da ko sun ki jin magana Annabi. Annabi cewa i an qazatul umma, ya Umma Salama, ya ke Umma Salama, kin tsiratar da al'umma, da halakar da su Allah zai yi. Annabi ya ce ku je, duk wanda bai kullo hadayarsa ba, duk wanda bai koro hadayarsa ba, ya warware niyyarsa ta kullo aikin haji da ya shi kadai, ifradi kenan, ya mai da shi umara. 8 ga wata sai ya kulla niyyar aikin haji, ya zama aikin haji tamattu'i. Su kuma ba su saba ba, tun a jahiliya ba a saba yin wannan ba. Ba ka ɗauko umara ka zo ka sauke ta a kwanakin aikin haji, sai kuma 8 ga wata a wannan lokacin a kwanakin aikin haji ka ƙara ƙulla niyyar aikin haji ka yi. Babu wannan, ba a san shi ba a jahiliya. Saboda haka sai abin ya zama musu dako dako, suka ji da nauyi. Da Allah ana ganewa. Annabi ya ce eh, yanzu abin da aka koma kenan, duk wanda bai koro hadayarsa ba yayin da ya taho ya kullo niyyar aikin haji kawai, ba zancen ya umara a kwanakin aikin haji, haka suke yi. To yanzu an soke wannan batun. Mai da wannan kulla niyyar da kai tun daga miƙati, ka mai da ita niyyar umara, ka je kai umara. In ka gama niyyar umara, ka warware haraminka, ka ajiye sai 8 ga wata. Ba saba ba, sai suka yi dako dako kawai suka saurara. Ku je ku yi aski, ku je ku aske kawo kanku, ya zama kun gama umara kenan. Kawai suka yi dako dako suka ƙi. Annabi hankalinsa ya tashi, ya shiga tanti malam wajen Ummu Salama, ta gan shi ran saɓace, ya Rasulullahi, lafiya? Kinji kinji, na ce da sahabbai su je su yi su yanka a hadayarsu. Na fata an gane. Eh, aikin hajjin mu Allah ya karɓa. Na tuna ba ainihin na wancan ba ne, lokacin da aka hana su shiga ne, shiga ainihin wato me su je su yi aikin hajjin. Sai Annabi ya ce Allah ya karɓa aikin hajjin mu, kowa ya soke hadayarsa ya zana. Shine suka yi, ba wancan ba ne. Sai da ce to ya Rasulallahi, kai yanzu ka je kai askin mana, ka kuma soke abin hadayarka. Cewa ya san soke hadayarsa a nan wajen a Hudaybiya ne, ashe ba wancan ba ne. Dan Allah kuna ganewa? Sai da ce ya Rasulullahi, ka je ka fara mana ka gani. Ka gani, yana zuwa kawai ya kira mai askin sa, ya soke hadayarsa, ya kira mai askin sa, ya ce yi min aski. Malam sai sabbai kowa ya soke hadayarsa, kowa ya je ya aski. Kaga shawarar ta ce. Shine ya shigo tanti yana cewa an qazatul umma, ya Umma Salama, ya Umma Salama, kin tsiratar da al'umma, domin da basi ba za su gamu da wani abu ne na rashin jin magana. Ashe kaga ba za a ce ba za a karɓi ra'ayin mace ba. Ra'ayin mace malam sai ya fi ra'ayinka, kai da kake ganin ka fita hankali da nazari. Wal Qur'anul Karimu, malam ya ce Alqur'ani mai girma kuma asabata mabda'al mashawarati. Alqur'ani ya tabbatar mana da ainihin wato ɗabi'a ta shawara. Dan ya ce wa shawuruhum fil amri, a nan an ce banda mace, a yana sai a ce illan nisa'a. Da za ka ji waɗansu suna cewa wai ayo mashawaratul mar'ati nadamatun, ba hadisi ba ne, ƙarya ne. Kafirai ne wanda suka ƙi jinin ya mace, Yahudawa ne wanda ba sa ganin ƙima ya mace.
Kafiran da ne da ba sa ganin kimar ya mace, su suka ce wai shawarar ya mace da dana shina ne. An gane, musulunci ya kunyata su. Ga shawarar Ummu Salama ba a samu dana shina ba, kuma ga Qur'ani ya ce wa shawirhum fil amri, ka rinka shawartar su a cikin duk wani al'amari naka, ka rinka shawartar su. A nan an toge an ce banda mata, malam har mata malam sun shiga. Fazzauji mai gida allazi yasmahu li zawjatihi bit ta'biri, wanda yake bawa matarsa dama ta yi bayanin abin da yake faruwa, ta yi bayanin abin da take so, ya hami baitahu, lalle yana tsare gidansa min al-kabati wal infijari, daga hallaka da rugurgujewa. Wa yaj'al al-hiwara, lalle ya sanya tattaunawar da suke da shi da matarsa wasilatan, yana sanya shi ya zama wani tsani ne, an gane, li hallil khilafati, na warware rigingimu, badala an ya kuna sahatan lissira'i, maimakon ya mai da gidansa gida ne na rigima, tunda ya ce shi ba zai bata dama mata magana ba, sai dai shi ya maganar. Da zarar za ta magana ya ce a bana buƙatar magana ke kawai ya fice. To wai ta rigima kuwa, tunda bai bata dama ba ta ita ma ta faɗi wani abu. An gane, ranka ne da abin da yasa kaga kaza kaga kaza, me yasa kika kaza, yayi ta bala'i, yayi ta masifa, ba zai bata dama ma ta kara kanta. Abin da yasa kaga kaza, aiko abu kaza ne, tana faɗa ya ga ya ce a to yi gaskiya ni ne ban da gaskiya, amma an ki bata dama, ita ce mai laifi. Wannan ba daidai ba ne a musulunci, babu wannan tsarin. Ana Umar bin al-Khattabi, bari maji, a musulunci babu wannan tsarin, bari mu ji. An karbo daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu kala ya ce tagaddabtu yawman, wata rana na fusata al'amra'ati akan matata, fa idza hiya turaji'uni, sai gashi tana magana, ina magana tana ja, in faɗa ta faɗa, shine turaji'uni. Na ce kaza, ta ce a ba haka ba, haka ba ne, abu kaza ne. A'a, fa ankarta an turaji'ani, sai na inkare ta, na ce ke kin yi saki rinka faɗa in faɗa in faɗa ki faɗa in faɗa ki ce. An gane, suna faɗa yana faɗa, suna cewa ya Rasulullahi abu kaza ne, abu kaza ne, abu kaza ne. La ilaha illallah Muhammadur rasulullahi. Ta je gidan annabi ta gani a gabanta annabi ya ce abu kaza abu kaza, sai da Aisha ta ce ya Rasulullahi ai ko abu kaza ne, abu kaza ne, abu kaza ne. To shi wannan ne fa ba za yi ba, saboda a matan Maka ba sa yi, matan Madina da Allah ana ganewa su mazan su in suka faɗa su ma suna faɗa su yaran ka ne ba haka ba ne, cikin karramawa da mutuntawa. A matan Maka su idan namiji ya yi magana mace ba ta yi tanka ba, haka suka taso. Da Allah ana ganewa, sun yi sa da suka zo Madina, matan Maka sai suka ga matan Madina, an gane, mazansu sun ba su dama idan suka faɗa su ma suna faɗa, sai suka ɗebo wannan ɗabi'a sai suka mayarwa da matan Maka. To shine suka samu rigima, suka zo suka kawo annabi ƙara, annabi ya ce a sun fi gaskiya, wannan daidai ne abin da suke yi. An gane, ba ce ka rinka mata dictatorship ba, kawai in ka faɗa shi kenan, bata isa ta ma ta ce aiko ga ga ra'ayina ba, aiko ga fahimta ta. An gane, domin ku ne kuka haɗu kuka yi wannan gidan, ba kai ne kaɗai da wannan gidan ba, da kai ne ita ne kuka haɗu kuka yi wannan gidan. To shine a take a nan ma ya taho sai gidan annabi ya ja da ita, ya zo ya samu Hafsa. Hadisin dogo ne, gashi nan baka ga ce ba rawahul Buhari. Sai da Hafsa, daman annabi in ya faɗa kuna ɗan ja, kuma kuna ainihin mayar mar da magana. Ya ce Rasul, ta ce muna yi mana sosai. Ce kakki ƙara, ce mutuncinta, ce kakki ƙara. Ina fata an gane. Ya shiga ɗakin wannan, ina fata an gane, ɗakin wace ce? Aisha. Ya ce daman ku ne wa annabi sallallahu alaihi wasallama kaza da kaza. Ya ce kakki ƙara, kakku ƙara. Ya fita ya shiga ɗakin Ummu Salama. Ummu Salama ta ce kar ka ƙara, ba ka da dama akan wannan zancen. Eh, ya ce kakka ƙara shiga tsakaninmu da annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah dole ya fita, dole ya shiru ya fita. Shine ya je yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi kaji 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 matata abin da ta yi min, amma na zo abin da ta gaya min. Ya ce to ai kaga shine dalilin da yasa na ƙaurace musu ma, shine dalilin da yasa na tawo yanzu kaga ɗaki na nan na masallaci, dalilin da yasa na ƙaurace musu kenan malam. To kawai saboda haka haƙuri ake, ya halatta malam. Qabulun niqashi, malam ya ce karɓar tattaunawa da kai da matarka, ta faɗa kai ma ka faɗa.
La ya'ni du'fan, wannan ba yana nufin wai kai rauna ba ne. Kar ka ɗauka wai rauni ne yake haifar da haka, kamar an raina ka ne, bal ba haka ba ne. Bal huwa dalilin sakatin bin nafsi, wannan shine dalilin akwai aminci tsakaninka da kai da ita. Wa husni idaratin, wannan shine kyakkyawan shugabanci lil alaqati, na alaƙa da take tsakaninku. Wa zawju, kaga mai gidan da allazi yudayyiqu sadrahu bi ra'yi al-akhar, wanda kirjinsa yake kuntata wajen wani ya faɗi ra'ayinsa, ya zara'u jafa'a, wannan mai gidan yana haifar da, yana shuka wauta ne, yana shuka gaba ne tsakaninsa da wannan mutumin, tsakaninsa da shi da matarsa. Bainama al-halimul wasi'u, alhali sabanin mai haƙuri mai juriya, alwasi'u sadr, wanda kirjinsa yana da faɗi, yakan iya jurewa matarsa ta faɗi ra'ayinta, ta faɗi maganar da yake damunta, zai iya ɗauka a ƙirjinsa, ya kasubul mawaddata, wannan malam yana samar da soyayya, wal ihtirama, yana sa matarsa ta rinka ganinsa da kima da mutunci. Amma wanda shi kirjinsa yana da kunci, ba zai iya ɗaukar ta faɗa ya faɗa ba, malam rabuwa ake akasari. Allah auren baya dorewa. Wa qad qala ba'd as-salafi, wasu daga magabata sun ce al-mar'atu, ita ya mace, in akramtaha, idan ka girmama ta, malakta qalbaka, an gane, eh, malakat qalbaka, sai ta mallake zuciyarka. Wa in dayyaqta alaiha, idan ka kuntata mata, karihat aishuka, sai ta ji ba ta son zama da kai. Kaji haka mace take. Yayin da ka karrama ta, shikenan malakat, an gane, kalbaka, malam sai ta kaga, malam malakta kalbaka, sai ta mallake, malakat kalbaka, sai ta mallake zuciyarka malam. Ina ta zama kullun tana kaunarka, tana son ka. Idan ka kuntata mata kuma ya tiki, ba za ta iya zama da kai ba wallahi. Karihat aishaka, sai ta ki rayuwa da kai. Farrifuqu, mala ya ce tausasawa, fil hiwari, yayin tattaunawa, wa sabaru sa'atin, da haƙuri na 'yan mintuna, khairun, shi ya fi alheri, min hadami ishirati sinina, daga rugurguza zamantakewa na shekaru. Yanzu dan Allah in ka jure da abin da take ba din, wataƙila ita ma ranta ne ɓaci, ka ɓata mata rai, ta faɗi maganganu, in ka jure wa wannan maganganun ya fi alherin da kurguza zamantakewa uku na shekara 10. Saboda kai ba za ka yi jure wannan magana ta ba, kawai a ranar ka zazzabga mata suke gane ka ruguza gidanka shekara 10 ba kuka yi. Ga jure wannan maganganun na ta shi ya bi, wanda kuma da an jima za ta zo ta yi dana shina ma ta baka guri. Alhiwaru, malam ya ce tattaunawa bainar zaujaini, tsakanin ma'aurata guda biyu, amrun ɗabi'iyyun, wannan al'amari ne na ɗabi'a, ai dole ku samu wannan tattaunawar. Wa qad yahdisu fihi itilafun fi ra'yi, kuma akan samu saɓani a wajen ra'ayi yayin da kuke tattaunawar, ita ta ce abu kaza, kai ka ce abu kaza. Lakin al muwaffaq, sai dai wanda yake mai dacewa daga cikin mazajen aure, huwa man yatahammalu niqasha zawjatihi, shine wanda yake jurewa tattaunawar matarsa bi sadarin rahabin, da ƙirji mai faɗi, kama fa'ala nabiyyu, kamar yadda annabi ya jure tattaunawa matansa da suka zo suka yi kewaye, suka yi saka sahi a tsakiya. An gane, kowace tana cewa gaskiya wannan rayuwar mun gaji da ita, kai kwana 30 cir ba a hura wuta ba a gidan nan, ba mu ci kaji ba, ba mu ci nama ba, kan ka suke tafa ne malam. Annabi ya ji su yi shi ya haƙura.
Kama fa'ala nabi, kamar yadda annabi ya aikata. Qala ta'ala, Allah ya ce, fa bima rahmatin min Allah linta lahum. An gani, haka Allah ya ce, sakamakon tausayinka da jin kai ka tausasa musu, ka zama mai tausayi mai jin kai. Walidul janibi, malam ya ce laushin ɗabi'o'i fin niƙashi, a yayin tattaunawa, yaƙi, yana tseratarwa, min aljidalil aqimi, daga musu mara amfani, shine al-aqimi. Wa yaj'alu al-khilafa, yana sanya saɓani, fursatan, ya zama wata dama ce, littaqarubi, wannan dan tattaunawa da za yi, dan sabanin nan da za yi, yana haifar da a ƙara samun shiga, a ƙara samun kusanci. La littaba'udi, ba ana yin sa ba ne dan ya ƙara samun rabuwa. Tattaunawa nan wani sa'in yana kawo ƙauna da soyayya, a ƙara ƙullawa saboda an fahimci juna. Amma baka ba da dama ma ta faɗa abin da ya dame ta ba,
Kai bata baka dama ba, ka faɗi abin da ya dame ka, ka zazzage, sai a fahimci juna. In ana kulle, ita ma tana kulle, sai ga har abada malam ba za a fahimci juna ba. Malam ya ce hadha al-asr al-mutaqaddam, labarin da muka baka, an gani hadisin nan da muka baka wanda ya gabata, an Umar, daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yubayyinu, yana mana bayani annan niqasha baina zawjaini, tattaunawa tsakanin ma'aurata guda biyu, laisa aiban, ba aibi ba ne. Domin haka ta nuna mara shi ya ɗauka da aibi ne, Sayyidina Umar da ya ɗauka aibi ne, amma da ya tafi ya tambayi matan annabi, ya je ya tambayi annabi, sai annabi nuna ma ai ba na ba ne. Kaga ba aibi ba ne. Bal kada ya ka'u, hakan yakan faru ma hatta ma a khair halqin lahi, har tare da wanda ya fi kowa, an gane, fifiko a cikin halittar Allah, shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana faruwa. Inda aibi ne ko ya faru, ai da tuna annabi ya jawo sabban, ya jawo matayensa layi, ya ce in na faɗa kar wacce ta ƙara ja da ni, wahayi ne, ba za su ƙara ba. Ko ba haka ba ne ko? Amma tun da ya ba su dama, wahayi bai sauka ba, su tattauna, annabi ya faɗa, su ma su faɗa, daga ƙarshe a ainihin tsaya akan matsayi ɗaya, ya halatta kenan. Ba laifi ba ne, dan haka kar ka ɗauka laifi ne. Wani muhimmu, abin da yake muhimmi, huwa dabaɗin nafsi, so ake ka matse zuciyarka, kar ka yadda ka rinka fasata yayin da kuke tattauna da kai da matarka, ko tattaunawa kuna yin ta kuma sai ta shiga wani layi, ta faɗo wata magana wacce ko mai zafi ce. Me ake buƙata kai a wajenka mai gida? Malam, a rinka ainihin ɗaure zuciya, a rinka riƙe zuciya ka a fusata. Wa ihtiramu tarfil akhari, a rinka girmama ku juna, kowane ɓangare ya rinka girmama junansa, ita ta rinka girmama junan, girmama ka yayin da kuke tattaunawa, kai ma ka rinka girmama ta yayin da kuke tattaunawa. Kada maganganun su rinka fitowa na reni. Da Allah ke kin fiye, da Allah kin fiye shashanci, ke ba wani magana mai daɗi, wannan ba girmamawa mala. An gane, ita ma ta rinka gaya ma maganganu gatsil gatsil irin na rashin kimantawa, shi ma wannan baya halatta. Azzawjul aqil, miji mai hankali, yudruku, yana iya riska, annal istima'a li zawjatihi, cewa sauraron matarsa ta faɗi matsalolinta, ta tattauna da shi, la yanqusu min qadarihi, baya tauye darajarsa. Duk miji mai hankali ya san wannan. Bal miji mai hankali ya san yaziduhu hikimatan, hakan yana ƙara mai hikima, sai ya fi ƙaruwa, wa qurban minha, hakan yana ƙara sawa ta ƙara shaƙuwa da shi, ta ƙara kusantowa zuwa gare shi, saboda ya ba ta dama tana zazzage batunta, tana zazzage abin da yake zuciyarta. Malai ya ce ɗabi'atul hayatin zawjiyya, kaga ɗabi'a ta zamantakewa aure, ta qatadul hiwara, daman ai ta ba da dama a ringa tattaunawa, wal ihtilafa, kuma daman dole a ringa samun saɓani. Wa qad yakunu lizawjati ra'ayun, domin ya mace takan yi ta matarka tana da wani ra'ayi nata, aw mulahaza, ko tana da wani gyara da ta gano a rayuwarka ma, a zamantakewarka, amma ka ki bata dama saboda kai ka nuna baka son irin wannan tattaunawar. Wallahi akwai wata mulahaza, akwai wani tsokaci da ta yi a kanka, da za ka yadda ta yi bayani sai ka gyara halayenka. Da za ka bata dama, an gane, ta ce kaga abu kaza da kake yi, da za ka gyara za ka ci gaba rayuwa. Kuma wallahi an ka ɗauka shi kenan. Kaga wane, da ka bani dama ina da wasu shawarwari da zan baka a harkar kasuwancinka, a harkar aikinka, a harkar kaza ɗinka. In ka ce to ba ni, wallahi tana baka, in ka saurara kai aiki da su, sai ka ga shi kenan. Amma ka ki bata dama. Malam ya ce fa yan bagilin zauji, kawai ya kamata ga mai gida an yattasa a sadarahu, ya rinka faɗa da kirjinsa kawai. Ba a san kirjinka ya zama kuntatacce, Allah ya tsare mu da kuntataccen ƙirji. Faqad kana zawajin nabiyyi yuraji'inahu, domin annabi matayensa suna ainihin mayar da magana, yuraji'inahu fil qawli, suna mayar da magana tsakaninsu da annabi. Wa huwa yabtasimu, in kuma suna faɗe dariya annabi yake. Wa yata'amalu bihilmin, yana mu'amala da su da haƙuri. Idan ya faɗa, yayin da mace ta faɗa, annabi murmushi kawai yake yi. Ko da magana ko ya ji ta ba daɗi, murmushi kawai yake yi malam. An gane, in ta gyara mata ne ya gyara mata, ya ce ba haka za ki ce ba, abu kaza ya kamata ki faɗa. Tahammulun niqash, malam ya ce ina ƙara jaddada ma, an gane, jurewa tattaunawa da matarka la ya'ani du'ufu shakhsiyya, ba yana nufin kai ɗin nan rarrauna ba ne.
Bal quwwatun fil hilmi, yana nuna mana kana da ƙarfin haƙuri, don in mutum ba mai ƙarfin haƙuri ba ne baya iya jurewa tattaunawa da ya mace. Fazzawjin ladhi yastami'u, mijin da zai iya saurarar abin da matarsa za ta ce, wa ya ta'anna, ya saurara ya nutsu, to yuhafizu alal ulfa, wannan yana kiyaye, yana ƙara kiyaye ƙaunarsu ce da shaƙursu. Wa yamna'u tasa'udul khilafi, yana kuma hana hawa-hawar rigima tsakaninsa da shi da matarsa. Duk mutumin da baya ba matarsa dama su tattauna akan kowane abu ya faru tsakaninsa da shi da ita, sai dai shi in ya faɗa an gama, to za a ringa samun hauhawar farashin, hauhawar, an gane, rigima tsakaninsa da shi da matarsa. Allah ba zaman lafiya, wallahi alazim, kuma a lokacin za ta rena shi. Amma yanda zai ba da dama, an gane, wani abu ya faru, na baki dama, me kika ce ne, me zaki faɗa ne akan wannan abu? Ai a kaza kaza da kaza da kaza da kaza da eh to gaskiya ne, amma abu kaza da abu kaza ba daidai ba ne abin da kika yi. Wannan sai an fi samun fahimtar juna, shine abin da malam yake nufi. Yace hakan zai ba da dama soyayyarku da ƙaunarku ta kullu, an gane ko, ta dawwama, ta tabbata. Allah ya datar da mu. A nan za mu iya tsayawa. Allah ka sa mana da rabo bayan sallah mu zo mu dora. Za mu tashi babi na huɗu da ni da ku, Allah ya sa za mu zo mu dora. An Allah bai kaddara ba, an gane, ko kun tafi ko ni na tafi, to Ubangiji madaukakin sarki ya kawo wanda zai dora. Yanzu dai bisa alamu mun yi rabin littafin, mun dan haura rabi ma, ina fatan an gane. To cikin ikon Allah insha Allah, sai idan Allah ya kaddara mana, dan yau za mu rufe duk karatuttukan. A satin da zai gabato wajen Laraba nake sa ran duk za mu rufe a sunanin Tirmidhi. Shi ya rage mana a karatun da muke yi a nan fegi, shi ma Litinin, Talata, wataƙila zuwa Laraba za mu rufe. Allah ya sa mana alkhairi, Allah ya sa mana albarka. Abubuwan da muka yi tun daga farkon littafin nan, Allah ya sa ya amfanar da mu a zamantakewa auren mu. Allah ka sa ya amfanar da mu a zamantakewa auren mu. Allah ya kawo kwanciyar hankali da nutsuwa a gidajen auren mu. Allah madaukakin sarki ya ainihin wato ba mu ikon irin waɗannan ɗabi'o'i da muka ji na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu ikon ɗabbaka su. Abubuwan da muka faɗa na kuskure, Allah ka yafe mu. Kuma da kuka ji, Allah ya yafe mana baki ɗaya da ni da ku. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka abin da muka ji. A san man fensiri ne ma in sa alama a nan. Akwai fensiri? To in babu ba matsala. Marasa lafiyar mu ko? Sama na alheri a ciki. Kafin mu yi addu'a, wannan littafin a kamu siyami fi su'alin wa jawabin yana da kyau. Ya tattare mana hukunce-hukuncen azumi ne ta hanyar tambaya da ba da amsa. Idan Allah ya kaddara mana Litinin zuwa Talata zuwa Laraba, za mu rinka ɗan taɓa shi, mu ɗauko waɗansu abubuwa don mu tunasantar da junanmu abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi. Dama muna yi, kuma Annabi yana yi. Duk lokacin da azumi ya zo, Annabi yana cewa kad ja'akum shahrun mubarakun, lallai wata mai albarka ya zo muku, don haka yakan ce ku kula da kaza, ya zaburar, ya kwaɗaitar akan a kula, an gane, da ibada, a nemi alherin Allah, an gane ko. Wata ne wanda idan ya gabato, an gane, Allah yana umartar mala'ika ya rinka cewa ya baki alkhairi, ya mai neman alheri gabato, wata ne na neman alkhairi, ya mai neman sharri ka takaita sharri, ba wata ne na sharri ba, wata ne na alkhairi. To don haka yana da kyau idan ya zo, an gane, ibada ta shekara-shekara, a rinka ɗan koyar da wasu abubuwa muhimmai, an gane, da suka shafi watan. To a cikin nan akwai za mu ɗan zazzaba. Kai ma yana da kyau ka samu littafin nan ka rinka bita, gaskiya zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Na karanta shi, yana da kyau gaske, sai yasa ni ma na sa aka fitar min da shi na nuna muku. Za kuma tutturo muku PDF ɗin ta group ɗinmu da muke yi. In na turo wannan ta waya ne zaka ɗan karanta, zaka iya karantawa. In kuma kana son a fitar ma, zaka iya zuwa wajen Paper Life, duk zai iya fitar ma. Ni ma a wajen sa aka fitar min. Yana da kyan gaske. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya gafarta matayenmu da ƴaƴayenmu, Allah ya kwarara mana albarka. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Mu ma da masassaru suke dan damun mu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Wannan wata da za mu shiga, Allah ka sa mu shiga cikin alkhairi, cikin albarka. Allah ka tsarkake zuciyoyinmu, Allah ka hore mana biyayya a ciki, Allah ka sa muna cikin wanda zaka yanta a cikin wannan wata da zai gabato mu mai albarka. Ya Ubangiji, ka yassare mana abin da za mu ci mu sha, ka yassare mana yadda za mu bauta maka a cikin wannan wata. Ya Ubangiji, ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana.
Allah kawo mana shugabanni na gari, Allah kawo mana shugabanni na gari. Tsadar rayuwar nan Allah ka ije mana ita, tsadar rayuwar nan Allah ka tafiyar da ita. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ij'al rahmataka wa barakatika alaina wa ala ahli buyutina innaka Hamidum Majidun. Allahumma basit alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim. اللهم أكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل دارق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار، يا عزيز يا غفار. اللهم يا واحد يا أحد، يا من يكفي من كل أحد ولا يكفي منه أحد، أنت الواحد القهار لا شريك لك، يا أحد من لا أحد له ويا سند من لا سند له. انقطع الرجاء إلا منك، انقطع الرجاء إلا منك، انقطع الرجاء إلا منك، فاغفر لنا وارحمنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.